Auren Kaddara, Episode 1. Haduwar da ba a tsammata ba. A cikin garin Kano ne wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa cikin jin daɗi tare da iyayensa. Ahmad ɗa ne ga attajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutum ne mai tawali'u da son taimakon jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda kuɗi ko suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha ba ta taɓa yanke ƙauna ba. Tana sana'ar yankin ki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa aiki sai ya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. "Ashe ba kya gani ne?" ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta ɗaga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da ƙarfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasa manta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. "Na zo da maka mata." Ahmad ya yi mamaki. "Mata kuma, Baba?" "Eh, 'yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda." Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya ƙin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai ma san sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana buƙatar kuɗin tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu kuɗin ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin haɗari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. "Zan biya duk kuɗin maganin mahaifiyarki." Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharaɗin da ya bayar ya sa ta firgita. "Ina so ki aure ni." Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake haɗuwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa ƙaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren ƙaddara zai ƙara ɗaukar zafi. Auren Kaddara, Episode 1. Haduwar da ba a tsammata ba. A cikin garin Kano ne wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa cikin jin daɗi tare da iyayensa. Ahmad ɗa ne ga attajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutum ne mai tawali'u da son taimakon jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda kuɗi ko suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha ba ta taɓa yanke ƙauna ba. Tana sana'ar yankin ki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa aiki sai ya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. "Ashe ba kya gani ne?" ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta ɗaga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da ƙarfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasa manta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. "Na zo da maka mata." Ahmad ya yi mamaki. "Mata kuma, Baba?" "Eh, 'yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda." Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya ƙin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai ma san sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana buƙatar kuɗin tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu kuɗin ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin haɗari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. "Zan biya duk kuɗin maganin mahaifiyarki." Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharaɗin da ya bayar ya sa ta firgita. "Ina so ki aure ni." Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake haɗuwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa ƙaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren ƙaddara zai ƙara ɗaukar zafi. Auren Kaddara, Episode 1. Haduwar da ba a tsammata ba. A cikin garin Kano ne wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa cikin jin daɗi tare da iyayensa. Ahmad ɗa ne ga attajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutum ne mai tawali'u da son taimakon jama'a.
Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda kuɗi ko suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha ba ta taɓa yanke ƙauna ba. Tana sana'ar yankin ki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa aiki sai ya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. "Ashe ba kya gani ne?" ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta ɗaga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da ƙarfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasa manta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. "Na zo da maka mata," Ahmad ya yi mamaki. "Mata kuma Baba?" "Eh, 'yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda." Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya ƙin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai ma san sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana buƙatar kuɗin tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu kuɗin ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin haɗari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. "Zan biya duk kuɗin maganin mahaifiyarki." Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharaɗin da ya bayar ya sa ta firgita. "Ina so ki aure ni." Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake haɗuwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa ƙaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren ƙaddara zai ƙara ɗaukar zafi.
Auren Kaddara, Episode 1.
Haɗuwar da ba a tsammata ba. A cikin garin Kano ne wani matashi mai suna Ahmad ya kasance yana rayuwa cikin jin daɗi tare da iyayensa. Ahmad ɗa ne ga attajiri Alhaji Sani, wanda ya mallaki kamfanoni da dama. Duk da arzikin da yake ciki, Ahmad mutum ne mai tawali'u da son taimakon jama'a. Burinsa shine ya auri mace mai tarbiyya da addini, ba wai saboda kuɗi ko suna ba. A gefe guda kuma akwai Aisha, kyakkyawar budurwa marainiya wadda take rayuwa tare da mahaifiyarta mai fama da rashin lafiya. Duk da wahalhalun rayuwa, Aisha ba ta taɓa yanke ƙauna ba. Tana sana'ar yankin ki domin kula da kanta da mahaifiyarta. Wata rana Ahmad yana kan hanyarsa ta zuwa aiki sai ya ga wata mota ta kusa, bugun wata budurwa da ke tsallaka hanya. Nan take ya taka birki ya fito da gudu. "Ashe ba kya gani ne?" ya tambaya cikin damuwa. Budurwar ta ɗaga kai, idanunsu suka hau. A wannan lokacin ne zuciyar Ahmad ta buga da ƙarfi. Aisha ta yi masa godiya sannan ta ci gaba da tafiyarta. Tun daga ranar Ahmad ya kasa manta da ita. Kwanaki suka shige. A gida kuwa Alhaji Sani ya kira Ahmad. "Na zo da maka mata," Ahmad ya yi mamaki. "Mata kuma Baba?" "Eh, 'yar abokina ce. Za ku yi aure cikin wata guda." Ahmad ya yi shiru. Ya san ba zai iya ƙin maganar mahaifinsa ba. Amma zuciyarsa tana tare da wata budurwa da bai ma san sunanta ba. A gefe guda kuma, Aisha ta samu labarin cewa mahaifiyarta tana buƙatar kuɗin tiyata cikin gaggawa. Likita ya bayyana mata cewa idan ba a samu kuɗin ba cikin lokaci, rayuwar mahaifiyarta na cikin haɗari. Aisha ta shiga damuwa. A wannan lokacin wani attajiri mai suna Alhaji Bashir ya bayyana da wata tayi. "Zan biya duk kuɗin maganin mahaifiyarki." Aisha ta yi farin ciki. Sai dai sharaɗin da ya bayar ya sa ta firgita. "Ina so ki aure ni." Hawaye suka cika idanun Aisha. Shin za ta amince domin ceton rayuwar mahaifiyarta? Shin Ahmad zai sake haɗuwa da budurwar da ya kasa mantawa da ita? Ko kuwa ƙaddara ta riga ta shirya musu wata hanya daban? Ku kasance tare da mu a episode 2 domin jin yadda labarin auren ƙaddara zai ƙara ɗaukar zafi.